أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأنصاره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A manya-manyan khalifofi da suke zaune a wannan guri, Maulana Khalifa Sheikh Muhammadu Kokuwa radiyallahu anhu, wanda ya tafi ya nemi uzuri, da kuma shi Maulana Khalifa Sheikh Muhammad Aminu bin Salis, Khalifa Sheikh Buba Muri, da malaminmu Sheikh Umai, da shugaban zakirai Alhaji Garba, da mataimakin shugaba na jiha Alhaji Muhammadu Abdullahi, da sauran jagorori shugabannin Harazimiya, da sauran wanmu ɗalibai da aka gayyato mu, ina mana sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ayyuhal mustami'un alkiram. A jawabai sun gabata na abin da ya shafi wannan maulidi, cewa muna murna ne, muna farin ciki da watan Rajab, da a cikin watan Rajab din ne muka samu alkhairai da yawa. A cikin alkhairan har da zuwan maulanmu Sheikh Islam Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To shi dai waliyi, kamar yadda kullum muke faɗa muke maimaitawa, yana zuwa ne daga halarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana duk abin da aka ga ya bayyana daga ƙudurar Allah ce. Da aka rage ƙudurar Allah sai aka ba wa annabawa da manzanni mu'jiza. Da aka sake ragewa a hannun annabawa da manzanni, aka ba wa waliyai karama ko karamomi. Sai kasance duk wanda ya bi su shi ma zai samu wani abu daga cikin abin da zai samu daga halara ta annabawa da manzanni sai hadara ta waliyai. To maulanmu shi Shekul Islam shi khalifa ne na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi sallama shi manzo ne, in yazo yana cewa inni rasulullahi ilaikum. Shi kuma wali idan yazo ba zai ce inni waliyullahi ilaikum ba, domin a waja'alna al-laila wan nahara ayataini fa mahawna ayatal layl waja'alna ayatan nahari mubsira. Shi annabi in ya zo rana ne, ko ka buɗe ido ko baka buɗe ba dole ka gan shi. Shi kuma wali dare ne, to dare kuma ko ka haska ma da shi ka ga mutum, wani ka haska ma ba za ka gano shi ba, kafin ka gane mutum sai ka haska har idon shi. To wali shi dare ne, bare ce shi an aiko shi ba ne, a shi ba risala yake zuwa da shi ba, yana zuwa yana gadon mai risala din ne. Saboda haka malamin nahawu suke cewa ismi yana da alama, suna kenan, fi'ili shi ma yana da alama, shi kuma harafi ba shi da alama. Har wani maulanmu yake cewa Annabi sallallahu alaihi sallama in misali ka ɗauke shi shi suna ne, kada ki Shehu Tijjani shi fi'ili ne, to yanzu da Shehu Ibrahim ya zo shi ne harafi kenan. Cewa wani mawaƙi yana cewa wal harfu ma laysa lahu alama faqis ala qawli takun allama. Cewa sirri ne daga halarar Allah Tabaraka wa ta'ala, daga wancan kudurar Allah nan da ya zo aka rage ya zo mu'jiza a wajen hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi sunansa ismi. Da aka ƙara rage aka ba shi Tijjani, shi kuma shine khatimul awliya'i, yana cewa wala yasqal wala yashrabu wala yashrabu alwali wala yasqa ko wala yasqi illa min bahrina. Duk wani wali bare sha ba, bare sake sha ba sai daga kogin mu, amma rashin sanin ko daga gurin mai samun madadin bare cutar da shi ba. Kamar yadda ake bada misali, yaro da yake samun madadi daga wajen mahaifiyarsa bai san daga yana yake samun madadin ba, rashin sanin bare cutar da shi ba. Kuma dama shi madadi hawa uku ne. Akwai madadin da uwa za ta dinka bawa yaronta abinci, da wannan madadin zai dinka sha, yana sha yana girma. Akwai madadi Wadda idan zamanin annabawa ne, sai annabin ya gaya ma saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. To ta wannan wa hadainahu najidaini, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran, in zamanin manzanni ne. Idan kuma zamanin waliyai ne, to shi dama mun faɗa cewa bare zo ya ce an aiko shi ba. In Allah Ubangiji haska ma, shikenan sai ka gane. To sai kasance uwa tana ƙara wa ɗanta madadi ne na abinci, na abin sha, yana, yana, yana girma, yana girma. To tunda ba zamanin annabawa da manzanni muke ba, to yanzu malami ne zai dinka gaya ma karatu na ulumu, sai ya dinka fitar ma da jahilcin da yake jikinka, sai ka dinka samun malanta, amma madadin daga gurin shi ne. Idan kuma mutumin waliyi ne mai ma'arifa, to zai ƙara ma hasken ma'arifa ne, sai hijabinka ko hujuban da suke tattare da kai sai su dinka raguwa, sai kana samun ma'arifa, kana samu kaɗan kaɗan har ka samu iya abin da Allah Ubangiji ya baka. To sai kasance shi Maulamu Shekul Islam, kamar yadda a wani sha'ir Murtani ke cewa: "Asheku Ibrahima in taku jahilan an wasfihi salni anil akhbari, Asheku Ibrahima hibrun mahirun mutafanninun zulkashfi wal asrari." Yace wai kana so ka ji wane ne Sheikh Ibrahim, ka tambaye ni in baka labaru. In ka kasance baka san shi ba, to ka tambaye ni na baka labaru. Kamar an tambaya ne, ba ni labaru ya Sheikh Ibrahim yake radiyallahu ta'ala anhu. Sai ce Sheikh Ibrahim hibrun mahirun, wani babban malami ne kuma gwani, mutafanninun, ma'abocin fannoni da yawa, zulkashfi wal asrari, wanda Allah Ubangiji ya bashi kushufatu da ulumatu da fuyudatu da futuhatu wal asrari, kan nan kuma da sirrori. To saboda haka ne da ya zo din, kamar yadda kullum malamu yake cewa wai asirru idza jawaza al-ithnaini fasha. Da dai sirrin yana can halar Allah ne, aka rage kudura ta zama hannun annabi, aka sake ragewa ta zo halar Shehu Tijjani. To yanzu kuma da ta zo hannunsa, to ta fashe kenan, kowa da kowa zai samu. Saboda haka yake cewa: "Faqultu la ilaha illallah Muhammadun arsalahu ilahu, fafada minni sirruhu fala ahad yaqsiduni ma Arafa Allah sabad." Lokacin da Allah Ubangiji ya bani na samu duk abin da zan samu, na kasance ni kalifan Shehu Tijjani ne, to na yi da'awa ne, na kira mutane a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadun arsalahu ilahu. Da na faɗi wannan kalma, fafada minni sirruhu, nan da nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwaranya min sirrorinsa gabaki ɗaya. Da ya kwaranya min sirrorinsa, sai kasance babu wanda zai nufe ni face ya san Allah ɗin nan a halara ta ahadu, ba ta wahidu ba. Domin masana Allah suna cewa wahidun daban, ahadun daban, duk sunan Allah ne. Duk annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala suna sanin Allah ne a halara ta wahidu, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikace masa qul huwallahu ahad, saboda shi a halara ta ahadiyya yake sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. To Maulana Sheikhul Islam ya ce: "Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila butani." Cewa duk wanda ya so ni ko ya ganni, to yana cikin aljanna ne, ko yana zai shiga aljanna ba tare da kokonto ba ko ba tare da karyatawa ba. Kama an tambaya ne me yasa, ya ce is annani khalifatu Tijjani mawhibatun an sayyidil adnani, domin abin da yasa na samu wannan muƙami, ni khalifa ne na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kuma man shakka fi za wa ara wa asma'u min haythu lam yara al-fata wa yasma'u. Wannan muƙami ne da Allah Ubangiji ya bani, ina gani ina ji ta inda mutum baya ji baya gani. Kuma shi Shehu Tijjani ya faɗa cewa dama duk wanda ya karɓi muƙaminsa ko wanda zai samu muƙaminsa shine mutumin da zai zo da faidan nan. Faidan nan kuma ita ce wacce za a ba wa mutane musulunci wanda ba musulmai ba, wadda kuma musulmai ne su karɓi imani, wadda kuma mumine ne su karɓi ma'arifa. Dama Islam, iman, ihsan ne, kamar yadda kullum muke karantawa cewa matsayi ne guda uku. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mana menene Islam, menene iman, menene ihsan.
To shi halarorin nan guda uku kullum kamar yadda muke karantawa daidai suke da khidmatun wa qurbatun wa wuslatun, ko kuma ka ce ɗariƙatun wa shari'atun wa haƙiƙatun, ko kuma ka ce a lubbuddini wa ƙishiruddini, ko kuma ƙishiruddini wa lubbuddini wa lubbu lubbuddini, ko kuma ka ce aqwalu rasulillah, ko ka ce ahwalu rasulillah, ko ka ce af'alu rasulillah, ko kuma ka ce an tashhadallah, ko ka ce an taqsudallah, ko ka ce an ta'budallah, ko kuma ka ce ɗariƙatun wa shari'atun wa haƙiƙatun. To duk dai wanda ka ɗauka dai za ka dinga samun ɗaya, biyu, uku ne, za ka samu uku uku so uku, kamar yadda kullum muke karantawa. An yi islam, an yi iman, an yi islamul islam, islamul iman, islamul ihsan, an yi imanul islam, imanul iman. Aka ce a zamanin Sidi Abdulkadir Jilani ne aka fara iso imanul ihsan, amma ba a haɗa ga baki ɗaya ba sai da maulanmu ya bayyana cewa ihsanul islam, ihsanul iman da ihsanul ihsan, ma'ana ka kure ga baki ɗaya kenan. Wannan ila rabbikal muntaha. To maulanmu Shekul Islam, Allah Ubangiji ya bashi abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da yake faɗi cewa walum matu qasdi fihi mu an asuqahum ila hadratil barri rahim ilahina, cewa Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ni abin da nake nema to in kora ga baki ɗaya bayan Allah zuwa ga halar Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah Ubangiji ya bashi wannan duk abubuwan da ya bashi nan, yana cewa habani wa adani wa ajzala nailahu wa hatta habama zikruhu ghairu jaizi. Ya bani, Allah Ubangiji ya ƙara ni, da ya bani ya ƙara mini har ya bani wani abun da faɗinsa bai halatta na gaya muku ba, cewa ifsha'u sirri kenan, ko kuma cewa wasunu asrarakum walau asrarakum allati almuta'allaqati bid dunya, cewa asirru indi fi baitin lahu ghalaqun da'ad mafatihuhu wal babu maqfulu, cewa shi sirri ɓoye shi ake yi, in ka ɓoye to zai amfane ka, in kuma ka bayyana shi bari amfane ka ba. Saboda haka Allah Ubangiji ya bashi komai da komai, ya kasance yana aiki da shari'a, yana aiki da haƙiƙa. A wasu baituka yana cewa hamaltu sirra khatimil wilaya jama'atu baina zauqi wad diraya. Allah tabaraka wa ta'ala ya bani, na karɓi sirrin khatimul wilaya, saboda haka jama'atu baina zauqi wad diraya, sai Allah Ubangiji ya bani nake hada ba nake hada tsakanin azzauqu wad diraya, wasu mukamai ne na malamin ma'arifa. To Maulana Shekul Islam irin waɗannan abubuwan ya faɗe su da yawa. A wasu sashin baitocinsa yana cewa wasana ilahi nafsi yaddara la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye min raina nafsutawa wanda bana karkata zuwa ga wani abun da ba shari'a ba. Misali, shari'a ta ce a je a yi sallah, ta ce a yi azumi, ta ce a yi zakka, ta ce a yi hajji. Sai wani ce kai ne kai yanzu ai na samu ma'arifa, ya kamata duk wannan abubuwan da aje su. To ba shekar islam kake bi ba, ka kawo sabuwar ɗariƙar ka ce wanda kake so ka sa mata suna irin wannan. Maulana Shekul Islam masallacinsa yana gabar da gidansa ne, gidan yana yamma da masallaci, da kafa yake zuwa masallaci. Da ya zo shekaru suka ƙaru, girma ya ƙaru, sai kasance yana ƙarawa da sanda. Yanzu sai ya riƙe da sanda ya haɗa ne sannan yake tafiya masallaci. Daga ƙarshe da abun ya yi nauyi har yanzu sai ƙara ɗaukan wani direban sa da ake masa Jibril, shine asai ma'ana direbansa, sai yake ɗaukarsa daga gidansa ne ya kai shi masallaci, sai an je da mota. Ba a taɓa ganin lokacin sallah ya zo ba bai je masallacin sallah ba. Saboda haka ma'ana shi mai riƙe shari'a ne. Wasana ilahi nafsi yadda la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Saboda bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi kuma ya faɗi ya ce tara kulla maf'uli bi fi'li Muhammadin wa hali wa tamyizi ilayhi yushiru.
Ni in ka gani a cikin kowane irin yanayi, a cikin kowane irin lokaci, hal ɗina da tamizi na, in ji malamin irabi, duk yana nuni ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wasu baituka yake cewa a ni mai bin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne sau da kafa. Duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wajen tafiya, ni ma sai na tsaya, in ya tafi kuma sai na tafi. Saboda haka in mun ce muna so mu yi koyi da mutaba'a da shi Maulana Shekul Islam, to mu bi shi cikin aqwal wal af'al, mu bi shi cikin maganganu da cikin ayyuka. Mu riƙe wazifa ƙwarai da gaske, mu riƙe lazumi ƙwarai da gaske, mu riƙe duk sauran ayyuka. A cikin wata khutban da ya yi ta maulidi yana cewa inni ujaddidu lakum wasiyati bil jiddi wal ijtihadi fil muhafazati ala al furudi was sunani wal adabi wal askari. Ina muku wasiyata ku riƙe farillai, ku kiyaye su, ku riƙe askarai, ku riƙe auradai, ku yi ƙoƙari ku riƙe laduba. To shi lamarin ladabi kullum a nan muke samun matsala mafiya yawa, cewa Maulana Shekul Islam ya ce fal adaba al adaba ya za salik fa innahu al babu li kulli salik. Mutum kowa ya riƙe mukaminsa, ya san mukaminsa. Idan kai muridi ne, ka tsaya iya matsayinka na muridantaka. Idan ka matsa gaba an baka izinin muƙaddamanci, to kai ka san kai muƙaddami ne. Idan ka wuce gaba aka baka wani mukami ko na idlaƙi ko na muƙayyadi, ka san iya inda kake. In kai shekhi ne ka sani, in kai khalifa ne ka sani, in kai kudubi ne ma ko kuduwa ne ka sani. Saboda haka Maulana Shekul Islam yake cewa mu'azziman li ahlihi jami'a la siyama al khassatu qul mudi'a. Mu girmama duk wata Tijani inda muka gan shi, musamman ma wanda Allah Ubangiji ya sa keɓantattun keɓantattu ne. Daga an ce ma wani shekhi ne, ka so shi ka bi shi. Daga an ce ma wani ƙuduwa ne ko wani khalifa ne, ka so shi ka girmama shi. Ba wai kana girmama shi ba ne, kana girmama Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kana girmama Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu. Domin duk khalifofi suna gadon wirasa ne, wa alal waris mislu zalik wa lil waris ma lil mawruth. Ba wai suna zaman kansu ba ne, suna wakiltan wani ne wanda yake kan wannan kujeran wanda yanzu kasance yanzu baya nan a zahiri. Saboda haka sai mu yi koyi da abin da arifai suke cewa a qulubul arifina laha uyunu tara ma la yarahu nazirina wa ajnihatun tadiru bi ghairi rishin ila malakuti rabbil alamin wa alsinatun bi asrarin tunaji taghibu anil kiramil katibina. Idan an ce ma wani arifi ne, to Allah Ubangiji ya bashi irin wannan mukamai. Qulubul arifina laha uyunu, Allah Ubangiji ya ba su wasu idan da ni wanda suke ganin wasu abubuwan da mu ba ma iya gani. Wa jinnatun tadiru bi ghairi rishin, kuma suna zaune a inda suke zaune, suna tashi ba tare da fika-fiki ba. Kuma suna da alsinatun bi asrarin tunaji taghibu anil kiramil katibina, suna da wasu harasa wadda suke ambaton Allah, suke ganawa da shi, wadda wannan ganawan har sun wuce sun je can halar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba an ce ana da mala'iku kiraman katibina ba? To su aikin da suke da ikhlasi suke yi suna can halar Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Saboda haka ina kiran mu muridai mu dawo da laduba a cikin duk abubuwan da muke. Shi Maulana Sheikh Islam duk abin da ya kamata a faɗi ya riga ya gaya mana. Ya ce idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Shi kullun cikin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fil aqwali wal af'ali. Saboda haka sai mu zauna mu duba mu ga ayyukan da maganganun mu suna kama da na Shehu. In suna kama da na Shehu sai mu ƙara, don kuma ba sa kama da na Shehu mu ɗauki irin na Shehu sai mu yi koyi da su mu aikata. Saboda haka baran yi maganganu da yawa ba. Abinda dai zan gaya mana na ƙarshe shine mu kasance masu neman ilimi. Maulana Shekul Islam ya ce a mallam ya ta'allam ya siru imma'atan, duk mutumin da bai nemi ilimi ba zai kasance kamar ƙwallo ne. Imma'atan shine ake cewa mai bibiko ko, ma'ana in ahsanan nasu ahsana ma'ahum wa in asa'an nasu asa'a ma'ahum. Amma wa bi nuri ilmi wal yaqini shi wannan mutumin zai nesata daga in ma'adin nan. In ka sani ka gane, in mutum ya yi da kai gabar sai kai gabar, in ya yi da kai yamma sai ka ce kai ba yamma za mu je ba, mu kibla za mu kalla, za mu je masallaci ne.
Saboda haka kar mutane su dinka jan mu, suna jan mu ba akan daidai ba. Shi dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya shimfiɗa mana hanya, wa hadaina hu najdaini, mun faɗe ɗazu. Saboda haka akwai jihadis da za su yi maganganu a nan. Ni na mana muƙaddima ne, mai yawa cikin maganar da na yi wani malamin da zai jawabi a nan zai samu abin da zai jawabi a kai. Allah Ubangiji ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ƙara mana son Maulana Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu, ya ƙara mana son Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wa hab lana zurriyatan mubaraka takunu lillahi bila musharaka. Wa ya alimu salli wa sallim ala nabiyil alim wa ala alihi salatu tu'allimuna biha ya alimu ilma kulli shay'in, ilma al-awwalin wal akhirin, ilmaka al-maghnun al-masun al-makhzuna, ilman nafi'an fi din wa dunya wal akhirah, ilman yakunu lana ولا يكون علينا, نحيا معه ونموت معه ونبعث معه ونسكن في آلاف فراديس الدينار معه, يا من هو معنا ومع الذين اتقوا والذين هم محسنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.